Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na Ango da Amarya. Shiri ne da zai rinka hasko muku bukukuwan aure kama daga walima, kamu, dina, launching da dai sauransu. Sunana Rabi'atul Al'adam tare da abokiyar aikina.
Sunana Khadija Sani Ibrahim. A yau muna ɗauke da bukukuwan aure guda biyu. Biki na farko, Faisal Manir Murtala da amaryarsa Zainab Garba Bisu, da bikin auren abokin aikinmu Kabir Ibrahim Kakaki, inda ya angwance da amaryarsa. Sai ku kasance tare da mu.
Kai tsaye za mu haɗa ku da abokanan aikinmu waɗanda suka halarci masallacin Tudun Wada Locust domin ɗaurin auren Faisal Munir Murtala.
Ita Zainab Garba Bisu da suka yi siga an auren da shi Faisal Manir da Zainab to don a abin nan domin a basu domin abin da aka wata daura a siga ta Ahmad Aliyu, wanda yake ainihin shi kuma shi ne siga ta da su ne. Eh, Allah muna da Allah, sannan kuma mataimakin sa ma ya zo shi ma.
Sai farin ciki zaman lafiya, soyayya, sannan ango mijin amarya, soyayya tana da daɗi.
Kiɗa na manyan mata, yara ku ja da baya, yau biki yayin biki, rawa ake ta nuna girma.
Waiwaye adon tafiya, to don Allah ina masoyiya, ina angonki bayyana ina ina kallo yake, murmushin so yake, amarya soyayyar ku da
Sunana Abdulkadir Abdullahi Bandoma Gusau. Ɗaura aure na ɗanɗana ne, ɗanɗana amini na ne Faisal. To ina roƙon Allah ya ba su zama lafiya. Kuma aure da ma shi haƙuri ne aure. Da mahaifinsa bai haƙuri ba, da ba zai iske mahaifinsa gidansu ba. Don haka ina kira gare shi ma shi haƙuri, Allah ya ba su zama lafiya, ya ba zuriya mai albarka. Amma dai haƙuri shi ake sawa gaba ga komai na duniya. Don haka ya sa haƙuri. Ita mace amana ce ta Allah, aure amana ce. Yanzu nan mun shaida komai nata ya koma bisa kai ne, da cewa da sutura da ilimi da wurin kwana da komi. To don haka yau ya zama daidai da kowa. Ka gane ku? Eh, amma dai ina kira gare shi Allah ba shi koyon hankuri, don da ba a guda duk bai iske uwaye ne gidajenmu, ko ba haka ba? Eh, Allah ya ba shi zama, Allah ya ba su zama lafiya.
Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana lokacin wannan yaro. Allah ya sa ya samu shiga cikin sahun mutane waɗanda suke mutane. So muna godiya ga Allah Ubangiji, Allah shi ba shi ikon riƙe amana da an ka bashi. Wannan yaro kuma tarbiyyar da muka sani gare tun farko har zuwa yanzu, Allah ka sa ya amfani da ita ya riƙe wannan yarinya tsakani da Allah.
Rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana. Muna fatar su kuma waɗannan yara Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su fahimtar juna. Duk mutanen da suka zo daga jihohi daban-daban, yadda suka zo lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maida su gidajensu lafiya. Musamman wakilan da suka zo suka wakilci gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, sun zo kuma sun kama hanya. Muna fata Allah ya kai su lafiya da duk wanda ya zo daga kowace jiha a ƙasar nan. Assalamu alaikum.
Isa Umar Rumaniki.
Kawo, ya kake da ango ɗin shi?
Ni ango babansa ne, inda ƙanwata ita ta haife shi, kuma ƙanina ne har yau, shi ma kan shi, shi kan shi baban yaron.
Ok, wani irin fatan alkhairi za ka yi zuwa ga angon?
Abin da nake fatan alkhairi a gare shi akan wannan al'amari da aka yi na wannan aure, muna addu'a Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ka ba su zaman lahiya, kuma Allah ka ba shi abin da za ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya kyautata mata addini kamar yadda sharuɗan aure duka suka tanada.
Insha Allah, mun gode.
Na Yahaya Ilyasu Zakka.
To ko ya kake da ango din?
Ɗana ne.
Wani irin fatan alkhairi za ka yi zuwa ga ango da kuma shawara?
To, shawara zan ba su dai. Babban magana da ake cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Duk da suke ganin mu da iyayensu, mu ma haƙuri muka yi da su. Ƙila tun kana jin daɗi, ƙila wata sai a ɗan samu saɓani, amma dai haƙuri shi ne babban abu. A yi haƙuri kuma komai a maida shi ga Allah subhanahu wataala. Ya ka maida abubuwa ga Allah subhanahu wataala, za a zauna lafiya. Allah za su zama lafiya kuma. Allah sa alheri kuma cikin zuri'arsu. Allah ya sa su gama kuma lafiya. Shikenan.
Mun gode.
Sunana Muhammad Jamilu Ruma.
Muhammadu Jamilu, ko za ka iya faɗa mana matsayinka a wurin angon?
Matsayina a wurin wannan ango shine Faisal ƙanina ne.
Ƙani uwa ɗaya uba ɗaya ko kore?
Eh, shi da mamashi da babana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Wani irin kira za ka yi zuwa ga ita amarya ba ango ba?
Kiran da zani ga amarya shine kamar yadda ta sani cewa aure ibada ne, so ta bi mijinta sau da kafa, kuma ina musu fatan alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba.
To wani irin farin ciki za ka iya nunawa game da wannan al'amari da ya same ku?
A gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske a ganin jama'a daga wuri daban-daban sun zo suna taya mu murna, suna mana fatan alkhairi, so na yi murna ƙwarai da gaske.
Ai, mun gode.
Sunana Aliyu Manir Murtala.
Wani irin dangantaka ce take tsakaninka da shi wannan angon?
Ango yayana ne, ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya.
Masha Allah. Wani irin kira za ka yi zuwa ga ango da ita kanta amarya?
To, kira dai da zan yi gare su sannan da dukkanin kowane ma'auraci shine Allah ya ba su zaman lahiya, kuma Allah ya ƙara haɗa kansu, kuma Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba, kuma Allah ya ba su ikon kyautata wa junansu a wannan zamantakewa da za su fara ba da daɗewa ba. Kuma muna musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya da dukkanin waɗanda suke da aure, kuma Allah mu ma nuna mana lokacin mu.
Ko za ka iya bayyana min kalar farin cikin da ka yi yau?
Ah, words can't express how much I feel, so I can't even express how much I feel. So ina jin daɗi sosai. I'm very very happy. Ina jin daɗi sosai.
Mun gode.
Sunana Abdulhamid Manir Murtala Sarki Basarake.
Wani irin matsayi kake da shi a wurin wannan angon?
E, to shi wannan angon ya kasance a yaya gare ni wanda daga shi nake bimawa, wanda ake nufin wato mabiyinka. Na kasance ni ne kanan shi, mabiyin shi na kusa da shi. Sannan kuma ɗaurin auren yana da mahimmanci da tasiri ga rayuwarmu daga ni zuwa shi. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. To saboda haka ina farin ciki da wannan rana.
Ok, wani irin kira za ka yi zuwa ga shi angon kanshi?
Eh, to shi ango ai tuntuni sai dai a ƙara abin da za a ƙara, amma tuntuni dama mun sayar da muna gaya musu, kuma uwa mu dama tun da suka tada mu sun koya muna, mun ga tarbiyya ta zama aure da zamantakewa da ko rashin cin mutunci na mata ko wani abu. Yadda uwayenta suka baka ita ba don ba su son ta suka baka ita ba, don haka dole ka riƙe musu ɗaya su da muhimmanci. To kuma sun yi imani da yes, sun yarda za ka iya riƙe musu ne amana, to suka baka. To don haka ba wulakantatta ce ba. Dole suna da full assurance za ka iya mutunta ta, ka mutunta uwayenta da suka ga mutuncin ka suka baka. Da duk uban da ya baka aure, wallahi ya gama maka komi, don saboda zai iya biya mata, ya mata lalurori da komi har ta kai shekara 20 ko 25 bai taɓa amfana da ita ta komi ba, kuma daga gobe ta gama ta je gidan wani, wani zai ci amfaninta. Kaga shine babban ladar da ciki da muhimmancin ka gane darajar da Allah ya mamace. Shi yasa mutum ma ko bai da mata za ka ga bai iya cika mutum ba. To saboda haka muna farin ciki da wannan rana, muna fata Allah Ubangiji ya nuna mana na alkhairi, kuma Allah ya ba su zaman lahiya, kuma muna gaya musu muna ba su shawara su yi haƙuri da kansu. Sai an yi haƙuri don saboda ibada ce ita, ibada dole akwai ƙalubale da za a samu. To yadda kowa ya mutunta kowa, haka nan a yi ta cikin sa'a. Muna musu fata alheri. Allah ya zamanar da su lahiya, ya kai su matsayin da Allah masha Allah ya tabbatar muna alheri da gaske.
Mun gode sosai Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aminu Sani Guda.
Menene matsayinka ga wannan shi angon?
Eh, matsayina gare shi ƙani ne gare shi.
Ƙane kamar?
Ƙani na, yayana ne.
Ke yayanka ne. Okay. Wani irin farin ciki zaka nunawa da godiya da Allah ya nuna maka wannan rana mai albarka?
Gaskiya ina cikin farin ciki sosai wanda ban iya misalta kamar shi, saboda na ji daɗi da Allah ya nuna mana cewa babban yaya Barista ya zama ango. Saboda aure shi ibada ce wanda kuma kowa na fata ya sami irinta. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan rana.
Wani irin kira za ka yi ga shi kan shi angon?
Eh, kira na gare shi babban yaya, wanda aka ce yaya ne dai, duk wanda ya riga ka ya riga ka sanin komi, amma dai gare ni zaman ƙani gare shi ina ba shi shawara ya riƙe ta amana, saboda shi aure ibada ce. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya.
Na ji kana cewa babban yaya, ko shine na farko nan gida?
Sunana Abubakar Manir Murtala.
Ya kake da wannan angon?
Gaskiya dai shine babban wana, kuma gaskiya ina matuƙar farin ciki da shi.
To wani irin shawara za ka iya ba ango a matsayinka na ƙanin ango? Kuma na ji kana cewa babban yayanka.
Gaskiya dai shawaran da zan bashi shine dai Allah dai ya ba su zaman lafiya kawai.
Ok, kana musu addu'a kenan, Allah ba su zaman lafiya. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni suna na Hajiya Murjanatu.
Wani irin matsayi kike da shi a wurin wannan angon?
Ni mahaifiyar shi ce.
Matsayin ki na mahaifiyar shi wadda kika haifi wannan ango, kuma kila rana ce da kika daɗe kina ta jiran Allah ya nuna miki ta, wani irin godiya zaki ma Ubangiji da ya nuna miki wannan rana mai albarka?
To alhamdulillah, na gode ma Allah. Alhamdulillah, tun da dai Allah ya sa ya zo duniya dai ba mu da wata matsala da muke ganin shi da ita. So muna farin cikin wannan rana. Dama muna kowace uwa dai tunaninta dai a ranar da Allah zai kaddari ɗanta ta ga ya kama ɗakin shi. To kuma ina cikin waɗannan uwaye da ke cikin wannan farin ciki yanzu, ina gode ma Allah, ina yi masa kuma fata alheri.
Wani irin kira zaki yi zuwa ga angon shi kanshi?
To, ango da yake yaro ne natsatse da Allah ya natsar da shi. Eh, yaro ne kuma wanda ya san ciwon kanshi, ya san tunanin kanshi. Ni da na haife shi na san haka. To shawara ta dai, insha Allahu abin da dai ya gani nan ina yi, in dai zai bi su, insha Allahu ba ya samun wata matsala ga rayuwar shi in Allah ya yarda. To wannan shi kanshi ya san abin da ya san abin da nake nihi.
Mun gode, Allah ya saka alkhairi.
Sunana Hadiza Abdulhamid Dan Musa.
Wannan angon shi kan shi wani irin matsayi kike da shi a wurin shi?
Babban matsayi yake da shi a wurina, saboda suna yake da shi musamman a wurina, ɗan gwaggo.
To ya kike da shi kenan?
Ɗan wana ne, saboda haka ka gani gwaggon shi ce. To sunan shi kenan ɗan gwaggo.
Wani irin godiya zaki ma Ubangiji da nuna miki wannan rana mai albarka?
Amma sha Allahu, godiyar da zan ma Allah ai tana da yawa. Alhamdulillah, tun daga haihuwar shi ya zuwa yau muna cike da farin ciki, bai taɓa ba mu matsala ba. Muna addu'a Ubangiji yanda ya sanya har muka ga girman shi ya kai ga yanzu ya zama shi ma magidanci, Allah ya ba mu ikon mu ga sauran karnan su ma sun zama haka kamar shi, don muna fata kowa ya sa takalmin da Faisal ya sa.
Me zaki iya cewa zuwa ga angon?
Ango, alhamdulillahi, Allah ya mishi albarka, Allah ya taya shi riko. Abinda za mu yi mashi fata kenan.
Mun gode.
Nana Halima ta Dan Musa.
Ya kike da ango?
Ango dan wana ne.
Wani irin kira zaki zuwa ga ango?
Ango ana mai kira ga yanda Allah ya ci da shi ya samu zuri'a, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ta rayuwa sai haƙuri.
Wani irin farin ciki zaki iya bayyana mana na ganin cewa kin ga wannan rana mai albarka?
Ni iya farin cikin da zan bayyana baya misaltuwa, saboda wannan rana mun daɗe muna jiranta, yau kuma Allah ya kawo mu ita, don haka mun ma Allah godiya, mun gode, mun gode, alhamdulillah.
Mun gode. Allah ya saka.
Manar Murtala.
Menene matsayinki a wurin wannan angon?
Babban yayarsu, ni ce yayar shi.
Yayar shi ta?
Yayar shi ƙanena ne. Uwa ɗaya uba ɗaya.
To wani irin kira zaki yi zuwa ga ango kasancewa ya shiga wani sabon yanayi wanda bai taɓa shiga ba?
To, ka san iyaka kaɗai in mashi addu'a da kuma ka san dai sai jan hankali.
Da addu'a da kuma neman Allah ya ba su zaman lahiya da kuma haƙuri da juna. Iyakar addu'a barkar su kenan, a yi haƙuri da juna kuma a riƙa wa juna uzuri.
Wani irin godiya zaki ma Ubangiji da nuna miki wannan ranar da kike ta jira?
Wai a yi farin cikin nan kam gaskiya bai misaltuwa. Iyaka ɗaya bace Allah mun gode maka da ya nuna mana wannan lokaci, da ya kai mana kuma rai da lahiya, ya kuma nuna mana an yi lahiya lau kuma an ƙare lahiya lau, kuma Allah mai da baƙi gida lahiya.
Mun gode. Allah saka.
Da Aliyu Ruma.
Wani irin matsayi kake da shi a wurin wannan angon?
Ni jikana ne, ni na haifi ubanai. Eh, jikana ne, ni na haifi ubanai. Ni kuma mai unguwa ne can Ruma. Sabon Gari, ni mai unguwa ne na Sabon Gari Ruma.
Wani irin farin ciki zaka nuna ga wannan rana da Allah ya nuna maka?
Da Allah ya kawo wannan lokaci, har Allah ya gwada mani jikana ya yi aure, ai na nake jin daɗi. Ƙwarai da gaske ko, kaji, ƙwarai da nake ji, ƙwarai.
To wani irin shawara zaka ba shi wannan jika naka?
Jikana ya ta haƙuri da jama'a. Wannan duk ya aje da shi ke da haƙuri. Eh, wannan duk ya kawo mace gida shi ke da haƙuri. Eh, ya ta haƙuri da ita.
Mun gode, Allah saka alkhairi.
Hajiya Rashida Aliyu.
Wani irin matsayi kike da shi ga wannan angon?
Wannan ango ɗana ne, ko jikana ne. Ni na haihi uban shi.
Kikin ka haihi
uban shi ba.
Kikin haihi mahaifin shi. Ok, to wani irin farin ciki zaki nunawa ga wannan rana da Allah ya nuna miki mai albarka?
Ciki Allah shi sa mu zo taron suna. Na gode ƙwarai, Allah ya sa mu zo taron suna, Allah ya zannar da su lahiya, mun gode.
Wani irin shawara zaki ba shi kan shi ango?
Shi ango, Allah ya zannar da su da amaryar shi lahiya lau. Ubangiji Allah ya shirya mu yara duk lahiya lau.
Alhaji Murtala Ruma.
Zaid. Ko zaki iya faɗa mana matsayinki a wurin wannan angon?
Eh, da ni da baban ango uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, shi ke babban wanmu duka gidanmu.
Ko za ki iya bayyana min kalar farin cikin da kika yau?
Ƙwarai ko, alhamdulillah, ina yi ma Allah godiya da Allah ya gwada mu wannan lokaci. Da maman shi da baban shi ina masa addu'a ta alkhairi, sun tarbiyyantar da shi, sun hauda shi ga hanya ta kirki, yaro na da ladabi da biyayya. Har Allah ya kai mu wannan matsayi muka aurar da shi, muna gode ma Allah, kuma ina sa ma uwayen shi albarka. Tarbiyyantar da shi da suka sabke nauyin da Allah ya aza masu tsakaninsu da shi, alhamdulillahi rabbil alamin.
To me zaki ce zuwa ga angon?
Zan yi ma ɗana nasiha, ina mai nasiha, ina ƙara yi mashi nasiha, Allah ya zannar da shi lahiya shi da amaryar shi, Allah ya ba shi ikon sabke nauyin da Allah ya aza mashi. Ita kuma Allah ya ba ta ikon yi mashi biyayya gwalgwadon ikonta, kuma Allah ya ba su abin da za su ci, in Allah ya ba su zuriya, Allah ya ba su zuriya ɗayi ba wadda za su hauda ta ga hanya siraɗan mustaƙima.
Ai mun gode.
Hajiya Halima Murtala Ruma.
Wani irin kira zaki zuwa ga wannan ango naki?
To alhamdulillah, wannan ango ɗana ne saboda baban shi wana ne. Ciki ɗaya muka hito da shi, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. To zan nuna murna ta ga Ubangiji da ya kai mu wannan lokaci na shi ma mallaki hankalin shi har ya mallaki matar kai ne, ya zama magidanci kenan. Kuma ba mu da matsala da shi, alhamdulillahi. Yaron ya yi, Allah ya shirya mu shi shirin addinin Musulunci. Muna ma Allah godiya saboda bayanin da zan yi duka uwayenmu da 'yan uwana duk sun yi, sai dai in yi ƙari. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan rana ka gwada mu ita, alhamdulillahi. Allah shiryar da su, Allah zannar da su lafiya, Allah haɗa hankulansu, Allah kau da fitina tsakaninsu, Allah ya sa abokan arzikin juna ne, Allah kuma ya bashi haƙurin yau da kullum na zama da matar shi, alhamdulillah.
Allah saka.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Abdulkadir Zailani Murtala.
Wane ya ko za ka iya faɗa masu kallo yadda kake da shi wannan angon?
Shi wannan ango ba ya da wani uba wanda ya fi ni, domin bai da wani ƙanan uba wanda ya kai ni. Ni kaɗai ne muke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin shi, saboda haka ni ne babban uban shi.
To wace irin nasiha takaitacciya cikin sakan 30 za ka iya yi zuwa ga wanga angon?
To alhamdulillah, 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 Allah ya kawo mu, muna godiya gare shi. Shi dai wannan yaro ba a cewa abin da Hausa ke cewa ba a saurin yabon ɗan kuturu, amma dai duk abin da za a gaya mashi sai dai tunatarwa. Mun sami yaro ya karɓi tarbiyya ƙwarai da gaske, sai dai mu tunatar da shi akan sabon aji da ya shiga yanzu, don sabon aji ne na rayuwa. Aure wani al'amari ne wanda yake ibada ce.
Ita kawai ibada ba yadda ka ga dama za ka yi ta ba, sai yadda Allah ya sharɗanta a yi ta, haka nan ake yin ta. Daɗa ko da daɗi ko ba daɗi. Wata rana ibada ka yi ta cikin daɗi, wata kuma ka yi ta dan dole. Saboda haka abin da nake ja mashi kunne a kai, daga shi har matar shi, su ɗauka cewa ibada ce za su yi. Ita kawai ibada yadda Allah ya ce a yi ta, haka nan ake yin ta. Kuma in ka ɗauke ta cikin daɗi, sai ta zo maka cikin daɗi da jin daɗi da walwala da annashuwa. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a mai albarka.
Wani irin farin
Hajiya Maryama.
Wani irin farin ciki zaki nuna zuwa ga wannan?
Alhamdulillah, mun ji daɗi, mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan matsayi. Kuma muna yi ma angon nan fata alheri da Allah Ubangiji ya sanya alkhairi cikin wannan aure. Allah ya ba da zuri'a shiryayya. Allah kuma ya sa a biya arzikin shi ce. Allah ya tabbatar da alheri, mun ji daɗi ƙwarai sosai 100%. Allah Ubangiji ya zaunar da su lahiya.
Ana Faisal Manir Murtala.
Ok, a matsayinka na kai ne wannan angon da ake ta hidima a kanka, wani irin farin ciki za ka yi na da yadda Allah ya nuna maka wannan rana mai albarka, ranar da ka daɗe kana ta jira?
Gaskiya alhamdulillahi, ba abun da mutum zai ce sai alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wannan wani achievement ne a rayuwa wanda ba kowa Allah ke nuna mishi irin wannan lokacin a rayuwar shi ba. To tunda Allah ya nuna mana wannan abu, kuma an tara jama'a, an yi lafiya, kuma an watse lafiya, to wallahi wannan abun godiya ne, alhamdulillah.
Wani irin godiya za ka yi zuwa ga mahaifanka da kuma 'yan uwa abokan arziki da suka taru nan wurin saboda kai?
Lallai mahaifa, yan uwa, abokan arziki da duk kowa da kowa, ba abun da za a ci musu sai Allah ya saka musu da alkhairi, saboda wannan abun yi ne na Allah. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu aljannar firdausi. Nagode.
Mun gode.
Khalifa Musa.
Me matsayin ka wurin wannan ango?
Ango ya kasance mentor a gare ni.
Wani irin farin ciki za ka bayyana?
A gaskiya zan sa farin ciki da yawa, farin cikin da zan nuna yana da yawa, ba zan iya in bayyana ba gaskiya.
Me za ka ce game da angon?
Ina mai fatan alheri, Allah Ubangiji ya sanya alheri, Allah ya sa albarka, kuma Allah ya ba da zuri'a ɗayyiba.
Mun gode.
Mai Turare Sadiq Bungudu, Kantoman Bungudu Local Government.
Wani irin matsayi kake da shi a wurin shi mahaifin angon?
To, kasan in ce dai Marafan Ruma mun haɗa wuri biyu da shi a matsayin shi na yayana kuma mai gidana ta fannin aiki da muka yi tare a ƙarƙashin sa shekara wajen biyar shidda da suka gabata, wanda yake tun daga 2002 har zuwa 2006 muna aiki tare da shi a wannan jiha kamin ya bar jihar Zamfara kuma bata tare wakili.
Wani irin farin ciki za ka yi da wannan rana?
Alhamdulillah, muna fatar wannan ma'aurata Allah ya sa musu albarka, ya sa kuma baki duk wanda suka zo na kusa da nesa Allah mai da kowa gidansa lafiya, ya sa alkhairi, ya ba su zuri'a mai albarka.
Mun gode.
Alhamdulillah.
Sunana Bashir Malamin Jabaka, dan madamin Jabaka, kuma mai ba da shawara ta musamman ga kwamishinan ilimi mai zurfi na ma'aikatar jihar Zamfara.
Ko me dangantakarka da mahaifin wannan yaro?
Eh, wannan mahaifin wannan yaro alhamdulillah mai gidanmu ne, lokacin mun yi aiki da shi lokacin Yarima yana gwamna, kuma mun ji daɗin aiki da shi alhamdulillah. Shi yasa muka taho domin mu taya shi murna ganin cewa wannan rana ya ganta na aurar da ɗanmu kuma ƙaninmu. Muna fatan wannan aure Allah ya sa mashi albarka, kuma muna fatan Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba, ya yi masu jagoranci ga dukkan al'amuransu.
Wani irin farin ciki zaka nuna?
Alhamdulillah, yana cikin farin ciki ƙwarai da gaske, domin duk lokacin da Allah ya nuna maka irin wannan rana ta ɗaga mai gidanka kuma ƙaninka ya ga wannan rana ta aurensa, to kaga ai alhamdulillah muna cikin farin ciki da ba mu iya bayyanawa. Alhamdulillah muna cikin farin ciki ƙwarai.
Mun gode sosai.
Yau kiɗa nake na manyan mata, yara ku ja da baya. Biki yayi biki, rawa ake.
A can gidan amarya kuwa, inda ake shagalin biki babu kama hannun yaro. Can ma abokanan aikinmu sun zanta da wasu daga cikin 'yan uwan amarya da abokananta.
Ta nuna girma. Yau ranar farin ciki ce, rana ta tarihi. Alkawarin ku ya tabbata, sai farin ciki kuka yi. Ku yi zaman lafiya. Allah
Amarya wannan me ma zan ce, uwa ta ce amarya zan ce.
Wani irin farin ciki zaka nuna game da
A ina farin ciki, Allah ba su zaman lafiya, ya kuma dai Allah dai ba su zaman lafiya kawai zan ci dai. Ya ba su zuri'a.
Na Maryam Garba Bisu.
Ya kike da amaryan?
Amarya? Twin sister ta ce. Sister ta ce.
Wani irin farin ciki zaki nuna?
To, alhamdulillah, I'm so happy. Sosai, I'm so happy.
To, me zaki ce, wani irin shawara zaki iya bada?
So, shawarar da zan bada shine Faisal ya kula da ita sosai da sosai. To, shikenan. Ita ma? To, ta kula da shi. Allah ba da zaman lafiya.
Amaryar dole, Mama Aslam.
Ya kike da ita amarya?
Ni yaya amarya ce.
Wani irin farin ciki zaki nuna game da
Ina cikin farin ciki, ina cikin farin ciki matsananci.
To, wani irin shawara zaki bada?
Shawarar da zan ba amarya, ta kula da mijinta, kuma Allah ya ba su zama haƙuri. Haƙuri shine zaman lahiya.
Ya kike da amarya?
I'm her sister. I'm her sister. Sister ta ce. Eh, sister ta ce, 'yar uwa ta ce.
Me zaki iya cewa game da wannan al'amari?
Ce mata zan yi Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bata zuri'a ɗaya ba. She should know that we will miss her very much. Bis.
Ya kike da amarya?
Sister ta ce. Sister ta ce.
Wani irin shawara zaki ba amarya?
Eh?
Wani irin shawara zaki ba amarya?
So naka in ba shawarar ta ƙara hankuri da ita da mijinta. Kuma duk abin da zai bata mata rai ta ture shi daga gabanta, rayuwa sai da hankuri. Kuma ta sani ina son ta sosai, saboda ina cewa na yi son ta akan yadda mijinta ka son ta. Matso kusa kyamara ta ganni da ni da ke. I love you.
Sunana Farida. Farida Mustapha. Ni dai ɗiya amarya ce kuma ƙawar amarya. Buri na wanga biki, ya Ubangijin rahama, yadda kowa ya zo Allah ya sa a wace lahiya, ya ba su zaman lahiya, ya kauda hitina da shedan da duk wasu masu ganin.
Farin ciki sosai, ina farin ciki. Allah Ubangiji ya ba su zaman lahiya, Allah ka ba su zuri'a ɗaya.
Wani irin farin ciki zaki nuna?
To, ina farin ciki da Allah ya gwada mana wagga rana wadda mun ka aurar da Zainab. Allah Ubangiji ya ba su zaman lahiya, ya sa su gama da duniya lahiya, kuma ya gwada mana an haihu, ya sa mu aure albarka.
Hajiya Suwaiba Garba Biso.
Ya kike da amarya?
Ƙaunata ce.
Me zaki iya cewa game da wannan al'amari da ya same ki na alkhairi?
To, ina murna, ina farin ciki, Allah ya sanya alheri, Allah ya mai da aure aure, Allah ya bada haƙurin zama. Sannan kuma Allah kafin baɗi Allah ya ba mu 'yan biyu muka so. 'Yan biyu Allah ya raya. Wai.
Balkisu Bisu. Ga amarya kan ƙaunata ce.
Wani irin kira zaki zuwa ga amarya kan
Gaskiya to amaryar mu dai gwargwado mun bata tarbiyya, kuma shi kan shi ya ga tarbiyyar ce ya zo ya aura. Ko wasan iyan gidan ga ya san su da tarbiyya, tarbiyya suka sa a biɗe su, saboda haka ya riƙe mana ƙauna da kyau. Shi ma tarbiyyar shi mun ka sa mun ka bashi ƙaunar mu, saboda haka ya riƙe mana ƙaunar mu da kyau. In yayi duk abin da ya ta koya gidan shi, halin shi ne ba namu bane. Saboda haka Ubangiji Allah ya ba su zaman lahiya, Allah ya ɗayyaba, Allah ya haɗa hankulansu. To, Ubangiji Allah ya ba su zuri'a.
Allah ya ba su zaman lafiya.
To wani me zaka ce game da wannan al'amari?
Wallahi mun yi farin ciki, mun yi farin ciki. Mun ci mun koshi, Allah dai ya ba su zaman lahiya.
Mustapha. Ni ɗaya amarya ce. Ina farin ciki kuma Allah ya ba su zaman lahiya. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Yadda an kai wanga taro, Allah ya sa kowa ya watse lahiya a gama lahiya.
Amin.
Allah ya ba su zaman lahiya. Alhamdulillah.
Sunana Fatima Sanusi Bisu. I'm the daughter of Amarya. To, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah sa an yi har abada.
Anti Uwani Bigi Anti.
Ita an babbar giwa gidan.
Ƙwarai.
Ta fara duk gidan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ina farin ciki da godiya. Duk mutanen da suka zo, Ubangiji Allah ya kai su lafiya, Allah maido su lafiya, Allah ya sa wannan aure ya zamo mana abin da zai sa sanadin shigan mu aljanna. Allah ba da zaman lafiya, ya nuna mana kuma mun je suna.
A matsayina na babbar ya amarya, Allah shi zaunar da su lahiya, Allah shi ba su zuri'a ɗaya ba, Allah sa haɗa su hankulansu, Allah ba su zaman lafiya.
Na
Mariya Garba Bisu.
Ya kike da amarya?
Wata.
Wadda ta haihe ka. Masha Allah. Wani irin farin ciki zaki nuna ga wannan rana?
Ai ba sai na faɗi ba.
To me zaki iya cewa?
Ka gani. Alhamdulillahi. Allah ya sanya alkhairi. Allah kuma ya haɗa hankulansu. Allah ba da zuri'a ɗayyiba. Allah kuma ya sa abokan arziki ne. Allah ya kau da shaiɗan.
Mun gode sosai.
Sunana Nafisa Manar Murtala.
Ko menene dangantaka ke da shi wannan ango?
Wannan ango dai ya ƙanina ne.
Ƙaninki?
Ƙanina ne, shi ke yi.
Uwa guda?
Uwa ɗaya, uba ɗaya.
Ok, to wani irin shawara zaki ba shi ango shi kanshi shi kaɗai amma?
To shi ango shawarar da zan bashi ya ta haƙuri. Ya ta haƙuri da rayuwa. Zaman aure sai da haƙuri ake yin shi da kau da kai. Allah ya taimake su ya ba su zaman.
To wani irin murna zaki iya nuna game da wannan rana mai albarka da ta same ki wadda kika daɗe kina jiranta?
A wannan rana da muka daɗe muna jira, ai ba a iya misalta jin daɗi da farin cikin samun wannan rana. Bai misaltuwa.
To wani irin kira zaki yi da jawo hankali ga su da ita amarya da ita shi kanshi angon gaba ki ɗaya?
Har wa yau dai haƙurin nan zan ci gaba da basu. Daga inda aka ce ka yi haƙuri, ka san dai shi kenan, kawai a ta haƙurin ne. Allah ya ba da zaman lafiya.
Shikenan, mun gode. Allah saka da Ya kike da amarya?
Lubabatu. Ɗiya ta ce.
Wani irin shawara zaki ba?
Eh, to yana ba ta shawara ta zauna lafiya da mijinta, kuma Ubangiji Allah ya sanya alheri. Allah sa an yi cikin sa'a da nasara ta alheri, Allah sa a ci gaba da an kai. Allah gode. Sauran yan uwa kuma da mai da kowa gida lafiya. Allah sa albarka.
Eh. Sayyada Sharif. Ni ƴar amarya ce gaba ɗaya. Kai, a gaskiya na yi farin ciki wanda ban ma taɓa yin irin shi ba, kuma ina fata Allah ya ba su zaman lafiya ya kuma ba su 'ya'ya masu yawa masu albarka.
Hajiya Suwaiba Ɗan Sadau.
Ya kike da amarya?
Uwa amarya.
Wani irin shawara zaki ba?
To, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa gidanta ne.
Atu Mustapha.
Ya kike da amarya?
Ɗiyarta ce.
Me zaki ce game da wannan?
Ina farin ciki, ina murna da Allah ya nuna mana wagga rana. Dama muna ta jira. Allah ya nuna mana mama ta Zainab ta an yi auren su, Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba da zuri'a ta gari.
Aure ake na khairori ba ma biɗa da sharri. Ai lale iyare, ai lale maraba zan.
Kada ku manta, shirin Ango da Amarya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Al'umma TV da ke Gusau.
Saurare ni, zan ba ku bayani, matsayin ku gare ni, sai kun yafe ni.
To yanzu kuma bari mu leƙa masallacin Gidan Dawa, inda abokanan aikinmu suka shaidi ɗaurin auren ɗaya daga cikin abokanan aikinmu, wato Kabir Ibrahim Kakaki.
Malam Umar Hassan shi ne ya jagoranci wannan ɗaurin auren.
Saurare ni, zan ba ku bayani, matsayin ku gare ni, sai kun yafe ni.
Ya sa su gama lahiya. Allah ka fitar da matsala tsakanin musulmai duk inda suke duniya. Kashe-kashen aure da mutuwa aure da ke faruwa a nan ƙasar, Ubangiji Allah ka rage mana shi, Allah ka yaye muna, kuma a rinka bincike kafin a ba da auren. Duk sadda za a yi bincike, za a neman aure, kira ga 'yan uwa ne don Allah a yi ƙoƙari a riƙa bincikawa a gane mutumin kirki mai iya ɗaukar nauyi, mai iya ɗaukar amana, mai hankali, mai addini, sai a yi hulɗar aure da shi. A karanta Fatiha gaba ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Mata ku zo ku hau lilon ƙauna, yare lilo. Ɗan ɗarariyar lilo.
Da babban yaya ga mahaifin wannan amarya, ko kuma in ce amaren da aka daura ma aure a yau.
Ni uba ni.
Eh, shi ne ce uba kake, babban yaya ga shi uban nasu.
Eh, ƙwarai.
Yawa, shi ne ka magana. Me suna?
Sunana Nuruddin Muhammad Jangebe.
To, Alhaji Nuruddin, ya zaka bayyana wannan rana a yau da kun aure da wannan?
Ba za mu taɓa manta ta ba. Wagga rana irin ta yau. Allah ya kaddari ma ya mai tare ne nasu. Allah ya kaddari sun samu mazaje sun yi aure. To wagga rana ba za mu taɓa mance ta ba. Kuma muna roƙon Allah, wanga auren Allah ka sa masa albarka. Kuma duk wanda ya zo na wannan wuraren muna godiya gare shi ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu auren, Allah shi mai da kowa gida ne lahiya. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, mun ji daɗi ƙwarai da gaske na game da ɗaura auren ga da mutane suka halarta. Ko mun gode ma Allah subhanahu wataala. Allah shi sa mu auren albarka, Allah shi ba su hankurin zama. Mun yi ƙoƙari mun tare ne yaran nan sun yi karatu na addini, sun yi na boko. To muna sa ran mazajen nan su riƙe amana gwargwado tasu wadda Allah ya aza musu su yi. Don abin da aure shi ko wani iri ne, hankuri a gaba. Da ka sa hankuri gaba, insha Allah za a cimma nasarar duk abin da ba su ba. Da ka sa rashin hankuri, to matsala ta shiga. Sannan muna kira ga su ɗiyan nan namu su yi musu biyayya kowace iri, wata addini, wadda ba ta addini ba ka su yadda da ita. Duk biyayya wadda addini shirauta a yi da ita, wadda ba ta addini ba to akwai da ita. Duk wani abu da a yi hankuri za a yi. Kowane irin al'amari sai ya hankuri, da ya hankuri insha Allah za a cimma nasara ta. Allah ya samu auren albarka. Mun gode ƙwarai da jama'a da sun ka taru sun ka wurin daura auren ga, mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka alheri, Allah ka samu auren albarka, Allah shi ba su hankuri, Allah shi hore mazajen abin za su dukkan su. Su kuma yaran nan muna roƙo su, Allah shi ba su iko musu biyayya duk wata shari'a ta yadda. Mun gode ƙwarai.
To muna godiya ƙwarai. To a halin yanzu ga mutane da shi wannan ango, Malam Kabiru Ibrahim Kakaki. Ango, barka da wannan rana.
Barka ka dai, baba.
Ya kaji wannan rana da Allah ya sa aka daura maka aure ta Maryam?
Wallahi na ban san irin cewa ba, sai dai in ce Allah na gode ma Allah, na gode ma Allah. Ina cikin farin ciki sosai gaskiya yau. Ina cikin farin ciki, ina tare da murna da ganin wannan rana. Ubangiji Allah ya gwada mu duk wani dan uwa musulmi, Allah shi ma ya gwada mu irin wannan ranar, domin rana ce mai dimbin farin ciki. Na ji daɗi sosai, na ga soyayya, na ga ƙauna lungu da saƙo daga ko ina da ko ina, mutane daga Kano, Kaduna, Abuja, garin Gusau, local da cikin local government da suka zo ta ko ina, abokan karatu, abokan hulɗa, abokan siyasa da kowa da kowa, waɗanda a cikin gwamnati da waɗanda ba su cikin gwamnati, da ma'aikata da malamai, ko ina. Na ji daɗi sosai, na ga soyayya da ban taɓa gani ba. Na ji daɗi. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Na gode sosai.
To yanzu zaka bar wata rayuwa kuma ka shiga wata rayuwa wadda baka taɓa shigar ta ba. Wani shiri kan wannan rayuwa ta gaba?
Wannan rayuwa sabon rayuwa ce wadda zan shiga. Duk da ni musulmi ne, na karanta cikin littattafai da dama, na malamai suna faɗa cewa idan mutum ya aure ya shiga sabon rayuwa, wadda rayuwar da yake a can da baya daban take da wadda zai yi yanzu. Kuma uwaye sun karantar da mu, na samu nasihohi sama da wata ɗaya, duk inda na zauna sai an man nasiha, sai an ja hankali na akan mu'amala ta mata da miji. Zan yi ba mu'amala ce zan yi wadda ba wadda na saba yi kan hanya ba da sauransu. Don haka ne alhamdulillahi, alhamdulillahi, za mu za na san yau na shiga sabon rayuwa. Ina da godiya, Allah ya saka alkhairi.
To madalla, muna godiya ƙwarai. Ina abokan ango ga to kana ango, to ya hankuri, bari mu hara da kana.
A gama gama da shi ne sai mu.
Baba, ba bismillah.
Bismillah, bismillah, bismillah. To a halin yanzu muna tare da mahaifin wannan ango, Kabiru Ibrahim Kakaki. A yalla bai, barka da wannan rana.
Assalamu Malam Injiniya Ibrahim Mande Kakaki.
Me ya suna? Na'am. To me za ka bayyana game da wannan rana da Allah ya sa ka ga dan cikin ka ya samu dagawa daga rayuwa ta saurayi, yanzu ya canza zuwa ta rayuwa ta aure?
So alhamdulillah lazi, ina mai farin ciki da wannan rana, ganin cewa Allah ya arzuta da ganin Kabiru ya cimma aure, tare da kuma ƙarin farin ciki na da al'ummar da suka halarci ɗaurin auren, da nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya arzuta mu ga ganin wannan rana, tare da fatan kowane Wanda ya halarci ɗaura auren, Allah ya mai da shi gidan shi lafiya, kuma shi Allah shi ba shi riƙon amanar da aka rataya mashi. Ita kuma mata, Allah shi ba ta ikon kiyaye haƙoƙan mijinta a kanta. Don haka ina godiya, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To, a halin yanzu me za ka ce game da wace irin godiya za ka ma uwayen ita wannan amarya bisa ga irin yadda suka ga dacewar a haɗa wannan zumunci?
Gaskiya alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala dangane da iyayen wannan yarinya da suka nemi haɗa yarinya su da yaron wajena, domin ganin hankulansu da kuma ganin mutuncin yarinya da kuma shi mutuncin yaro, wanda ina fatan Allah ya sa su riƙe mutuncin iyayensu dukkaninsu.
Wace shawara za ka ba ma'auratan?
Ina ba su shawara gwargwado shi haƙƙin da Allah ya rataya mai na haƙƙin ta kan shi ya riƙe shi. Ita kuma ina ba ta shawara ko yaushe ta bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da manzo sallallahu alaihi wasallam, biyayya ga miji, domin biyayya ga miji ita ce ke kai ya mace ga samun rahama ta zaman duniya da zaman kuma gobe kiyama. Sannan shi miji, riƙon amana matar shi, shi zai kawo mai hasken cin gaban rayuwar shi da samar da kyakkyawar zuri'a. Don haka ina godiya.
To, muna godiya ƙwarai.
To, auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nafi'u Aliyu, kuma ɗaya daga cikin ma'aikata na ita wannan gidan TV. Wannan rana muna tattare da farin ciki na ganin za a yi ɗaura auren ɗaya daga cikin wato kannanmu kuma abokanan aikinmu da shi muka aiki. Yana can baya yana shi kaɗai, yanzu kuma Allah cikin iyawar shi ya ba shi dama ya samu ƙarin aure. Za mu yi kira da kuma ba shi shawara a matsayinmu na waɗanda suka daɗe cikin sha'ani na aure. Muna ba shi shawara na shi aure sai an yi haƙuri. Kamar yadda ya zo a koyarwa ta addini cewa idan mutum ya yi aure sai ya yi haƙuri. Sannan shi aure, kamar yadda manzo sallallahu alaihi ya ce, "An-nikahu sunnati, fa man raghiba an sunnati fa laysa minni." Wato shi aure sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da shauƙi na son yin aure ko kuma rayar da ita sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zama ɗaya daga cikin waɗanda manzo Allah yake suke cikin waɗanda za su yi koyi da wato a wata sunna mai ƙarfi cikin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ba shi shawara na ya haƙuri, ya ɗauka cewa Allah subhanahu wataala ya kaddare shi na cimma wani bagire na rayuwa. Dole kuma yanzu sai ya kai, sai ya gani ya ƙi gani, sai ya ji kuma ya ƙi ji. Muna fata da kyakkyawan zato cewa yana da ilimi na addini da yake shi ma ɗalibi ne. Muna mashi fatan Allah subhanahu wataala ya albarkace shi da samun zaman lahiya, ya ba shi zuriya ɗaya ba. Na gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, ko za ka bayyana sunanka?
Sunana Khalid Salisu.
Na, menene dangantakarka da shi wannan ango?
Wannan ango ɗa ne gare ni kuma abokina, wanda muka yi gwagwarmaya iri daban-daban da shi, kuma muke da wasu abubuwa wanda zan iya cewa muna da kusanci na hakika tsakanina da shi.
To gashi ya shigo cikin wani sahu da kai ka ɗan yi watanni cikin shi. Ya za ka bayyana irin farin cikin ka na ganin wannan rana?
Alhamdulillah, a yau muna cike da farin ciki kasancewar mun aurar da ɗaya daga cikin tazuran abokananmu da muke tare da su, wanda kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ba wa matsaloli a cikin rayuwar tazuranci. To alhamdulillah, yau ina cike da murna kasancewar gashi yau ya shiga wata sabuwar rayuwa wadda tun da daɗewa muke gurin muga cewa ya shiga a cikin irinta. Kuma wannan aure da ya yi, mun tabbatar insha Allahu bisa halayen da muka san shi da shi, zai zamo mai kula da addininta, rayuwarta, kuma mutum ne wanda kowa san shi ya san ɗan gwagwarmaya ne. So ba mu da wani tsoro ko haufi na cewa Kabiru zai ɗaukar nauyi da ɗawainiyar ita wannan amarya tashi.
Na san ba ku rasa wasu sauran abokai da ba su samu cike wannan gurbi ba. Me shawarar ka gare su?
To, muna kira ga dukkanin sauran abokananmu da suke waje har yanzu sun ƙi shiga, da su yi ƙoƙari su yi koyi da irin abun da Kabiru Ibrahim Kakaki ya yi na ganin cewa ya suturta kanshi, domin dukkanin wani ɗa namiji da yake a waje ba tare da aure ba, zan iya cewa wannan mutum kamar tsirara yake.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya kira su da ashararu, domin ya ce ashrarukum mu'azzabukum wa aradhilu mautakum mu'azzabukum. Don haka su ƙoƙari su ga cewa sun shigo a cikin wannan rayuwa ta aure, domin akwai jin daɗi, natsuwa da sirruka waɗanda ba za a iya gaya ma wanda baya cikin irin waɗannan sirruka ba, sai dai muna mishi albishir da irin waɗannan jin daɗi da ke ciki, ya ƙoƙari ya ga ya shigo a ciki.
Masha Allah, to muna godiya.
To mun gode.
To kai
Ga barista Sadu Alami shi ayi da shi, ayi da barista. Na kai dai waya ɗan ha
Kai.
To. Mai girma barista.
Ya fama. Ka ji kawo min wancan interview din.
Eh wallahi, kuma an yi iya ne.
To
Mai girma barista, gashi ka samu halartar ɗaurin auren Kabiru Kakaki.
Na'am.
Ya za ka bayyana farin cikin ka na wannan rana?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya nuna muna wannan rana a wannan lokaci da ɗan uwanmu, abokinmu, ƙaninmu, Comrade Kabiru Kakaki ya samu cika rabin addinin shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya aure to haƙiƙa ya cika rabin addinin shi, yake cewa faqad istakmala nisfa dini, ma'ana duk wanda ya aure to rabin da yake tafiya da shi, amma yanzu ya kammala rabi din. So bayan haka shawarar da zan bashi a nan ita ce, zaka ji kwana cewa haƙuri, haƙuri. So shi wannan haƙuri abu ne mai muhimmanci a rayuwar aure da ma rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Shi yasa inda Allah yake cewa wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wanda suka yi wasiya da gaskiya kuma suka yi wasiya da haƙuri. Ɗaya daga cikin sahabbai da ya zo fasara wannan ayat sai yake cewa ai shi haƙuri kamar yadda ka san kai ne a cikin gaggar jikin ɗan adam. Kaga ka sha ganin mutum na rayuwa da hannu ɗaya, wani na rayuwa da kafa ɗaya, wani ma babu hannuwan, wani babu kafafu, amma baka taba ganin mutum yana rayuwa ba kai. To da haka duk rayuwar da ba ta da haƙuri to tamkar ba kai ne ga wannan rayuwar. Don haka ya ƙara haƙuri, komai ya gani ya jure ya daure. Wannan shine kawai abin da za mu ce.
To ban sani ba, da yake shi sabo kuma amarya sabuwa cikin abin da ya shafi wato al'ada ko ibada ta aure.
So Na'am.
Menene shawarar ka game zamantakewar su shi da ita?
Eh, shine kaji na ce haƙuri, shine kaji na ce haƙuri misali. Ai haƙurin kowane ɓangare sai yayi, ita ta yi, shi yayi. Wannan shine.
Ko za ka bayyana sunanka da kuma wato dangantaka da shi?
Sunana Alhaji Ahmad Usman Inuwa. Dangantaka ta da ango gaskiya abokina ne kuma amini na ne kuma dan uwana ne zan ce, saboda mun yi makaranta ɗaya da shi. Insha Allah.
To menene farin cikin ka da za ka bayyana?
Gaskiya ina farin ciki 100% ko in ce dubu kan dubu, saboda Allah ya nuna mana cewa dan uwanmu, abokinmu, Allah ya kaddari cewa ya aure. Ka ko gaba ƙaramin abin farin ciki ba ne ga rayuwar shi. Wannan babban abin tarihi ne a rayuwa a ce Allah ya nuna maka ranar aurenka.
Masha Allah, menene shawarar ka?
A to shawara ta ga abokina shine ya ƙara haƙuri, saboda duk abin da ka gani duniya sai da haƙuri. Kuma insha Allahu muna mai fata alkhairi, Ubangiji Allah ya sa yadda aka yi lafiya, Allah ya sa ta kowa ya koma gidan shi lafiya.
Da wannan ɗaurin auren na Kakaki, shirin namu na wannan makon zai kawo ƙarshe.
Sai wani mako idan Allah ya kai mu. To masu kallo, kada ku manta kuma za ku iya gayyatar mu domin ɗauko muku naku bukukuwan. Sai da fa kada ku manta ana ba da na goro. A madadin abokan aiki nake ce da ku ma'asalam. Kar Khadija.
Assalamu alaikum.